Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake dawowa cikin wannan channel tamu mai albarka, wato The Homie Technology. So ‘yan uwa, a yau insha Allah ina so zan yi muku magana ko kuma bayani akan yadda ake amfani da Wi-Fi da hotspot. Wato kun gan su nan, yawwa, da wannan ɗin nan kun gan shi nan, yawwa, wannan wato Wi-Fi ko kuma ku ce Wi-Fi. So ko kun ga ɗayan nan, wato personal hotspot. So amma kusan yawancin wayoyi ba za ka ga an rubuta personal hotspot, ya danganta da irin wayan da kake amfani da shi. So a yau in Allah ya so yadda, su ne abin da za mu yi magana a kansu. So amma dan Allah ‘yan uwa, kafin mu ci gaba, muna roƙon ku alfarma, idan wannan shine farkon ziyartar ku channel ɗinmu mai albarka, muna roƙon alfarma da ku danna mana alamar subscribe, kuma ku danna mana liking, domin liking kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma za ku iya yin comment da albarkacin bakin ku, inda muka yi kuskure za ku iya gyara mana, inda ba ku gane ba kuma za ku iya yin comment. Insha Allah za mu yi gaggawar ba ku amsa, kuma za ku iya yin share domin ‘yan uwa su amfana. So wato wannan abin da muke nake ko kuma in ce wanda nake so zan yi magana su, wato Wi-Fi da hotspot. So kusan kowace Android in kun kula za ku na ganin su, amma domin Allah ba kowa ne wanda ya san amfanin wannan abu. So da kuke ganin su na gaskiya suna da amfani matuƙa sosai. So a taƙaice shi wannan abun ina so zan nuna maku yanda za ku yi, wato za ku yi share data a cikin wannan ta hanyar wannan abin da kuke ganin su guda biyu, wannan wato Wi-Fi da kuma hotspot nan. Yawwa, so yanda za ku yi share data, kamar misali a ce wannan wayan ta hannun hagu mai hoton yarinyar nan da kuma wannan ta hannun dama ɗin nan. So kun gane, bara ku ga yanzu, kun ga wannan ita ce wadda take da data, kun gane? Bara mu yi checking balance mu gani. So kun ga muna da data gashi nan kusan 1303 da kuma ɗigo 71. So yawwa, yanzu kuna so za ku yi share wannan datan. Misali mai wannan wayan yana so zai yi browsing amma kuma bai da komai a cikin wannan ɗinsa, kun gane? To za ta iya kasancewa wayan abokinka ne ko ta budurwarka ko ta wani ɗan uwanka, yana so ya browsing amma kuma shi bai da kuɗin zai siya data kuma bai da data, kai kuma gashi kana da datan enough, kun gane? So ina so yadda za ka ɗan san masa ta wani ɗan lokaci, ya danganta da iya lokacin da ka bashi. Maybe ka ɗan bashi ya yi browsing kamar na minti 2, in ka ga ya gama abin da zai, sai ka kulle kayanka. Amma ba wai hakan yana nufin za ka tura masa datan direct cikin wannan shi, a'a, datan yana cikin layinka kuma za ka bashi dama ya yi amfani da ita a cikin wayarsa ba tare da ka yi transfer ɗinta ba zuwa cikin wannan ɗin shi. Saboda kun ga aka ce za a yi transfer, ma'ana za ka ɗebi cikin datan da kake da ita. Misali kana data 200, za ka iya rabawa biyu ka bashi 100, ko kuma ka ɗebi 50 ka bashi, ka kai kuma kana 150 kenan. Yawwa, ka tura masa ta zauna cikin layinsa kenan. Kun ga ko ba kwa tare, to wannan dole sai in kuna kusa da kusa, ba wai za ka yi share ba ne ba, tana cikin layinka. Yawwa, datan za ka ba shi dama ya ɗan yi amfani da ita na wani ɗan lokaci. Ok, so kana cika ku da surutu kai tsaye, bara na je na nuna muku yadda ake abun. Misali kun ga yanzu wannan shi personal hotspot ɗin nan da yake na riga na saita shi, yana da security, yakan zo da security, kun gane? So ba sai na tsaya, bara na nuna muku yadda saite-saiten suke. Ko da yake bara dai ina zuwa, bara yanzu kun gan shi, za ka danne a kansa ne, in baka ga inda yake ba sai ka za ka iya in ka jawo haka sai ka danna setting, kun gane? Yawwa, wata wayan idan aka jawo haka, in ka jawo ka danne ba zai buɗe ba, a wata wayan ba zai buɗo maka haka ba, sai dai ya buɗe kawai, kun gane? Ma'ana ka kunna shi kenan, zai kunnu ne amma ba zai nuna maka haka ba, wata wayan kenan. So idan ma kana so ka ga inda yake, za ka shiga setting ɗin nan, duk inda setting na wayanka yake sai ka shiga haka. In ka shiga haka, kun gane? Ina fatan kuna bibiye da ni. Idan ka shiga setting naka, sai ka in ka kasa gano yanda inda yake, sai ka shiga ga search nan. So duk wani application wanda ya cikin wayanka, in dai ka install ɗinsa, to da zaran ko kuma wani gurare da suka zo a cikin wayanka, kun gane? Da ka zo nan cikin setting, in ka zo gurin wannan ɗin nan, za ka yi searching ɗin shi. In ka ga dama za ka rubuta misali kamar, kun gane, da ka fara ma farkon sunan shi, ga shi nan gurin. So alhamdulillah, kun ga shi nan, personal hotspot. To kun gan shi ya riga ya buɗe. So idan ka riga ka buɗe shi kamar haka, ina so na nuna muku sete-seten ne kafin mu Mu yi nuna muku yadda za ka yi share ɗin datan da yake ciki. So yawwa, masha Allah. So kun gani, kun gan shi yanda yake. So amma kun ga nan security nan, ba riga na nuna muku tun na riga na sa security, amma bara na nuna muku yadda ake yin setting a wannan ƙaramin wayan. Yawwa, sai ka zo nan guri bara mu shiga setting. Okay, bara ku ɗan jira ta wannan. Sorry, okay. Yawwa, so in ka wannan sai ka zo wannan, sai ka taɓa more ɗin nan. Ya danganta da irin wayan da kake aiki da shi. So kun ga wannan aka rubuta personal hotspot, wannan kuma tethering and portable. To ya danganta duk inda ka gan shi dai, ko ma dai mai ka gani, in dai ka ga hotspot ɗin nan to shine. Yawwa, so ya danganta da irin wayan da kake amfani, sai ka taɓa shi. Ko in ka taɓa shi, kun gane, sai ka zo gurin na farkon nan, sai ka taɓa haka. Kun gane? Yawwa, abinda ake so a nan kuma, kun ga wannan off ɗin nan, sai ka taɓa haka. In ka taɓa sai ka ɗan jira shi kaɗan. Oh, ku gafarce ni. Okay, haka ne. So in ka jira shi ya gama duk abin da zai yi, kun ga ya buɗe kenan. So wajen set up WiFi nan ne ake buƙatan ka zo ka taɓa. In ka taɓa set up WiFi, ku kula, ina so dama na gaya muku yana da security. Yawwa, ehe. So idan ka taɓa haka, wannan ina nuna muku yadda za ku yi setting ne, kun gane? Yawwa, a wannan wayan, saboda a wannan na riga na seta. Yawwa, so ba sai na hargitsa shi ba. So ina nuna muku ne a wannan ƙaramin wayan yadda za ku yi setting. To in ka taɓa ya kawo ka haka, wajen security ɗin nan, gashi nan wani baƙin rubutu an sa no one ɗin nan, sai ka taɓa haka. In ka taɓa zai nuno maka haka, sai ka zo wannan WPA2 PSK, sai ka taɓa nan ɗin nan. In ka taɓa shi haka zai nuno maka security, kun gane? So abin da ake so, ko ka sa suna ko ka sanya wani password, duk abin da ka sa dai ana so dai wato abubuwan lambobin kar su gaza guda takwas. Yawa, don in ba su kai guda takwas ba, ba za a baka daman kai saving ba, kun gane? In ya so misali za ka iya sanya 00, duk abin da ka ga dama za ka iya sawa. Misali na muku, to bara just na yi muku, in ya so ko ka sa 00 ko ka sanya wani suna wanda dai zai kai guda takwas, abin da ake buƙata kenan. To just bara mu yi, tunda mu yi sauri dai, ba kada bidiyon ya tsayi, bara ni ne amfani da 00, amma kai ra'ayinka ne, duk abin da ka ga dama ka sanya. Yawa, sai ka bara mu sa 00. Kun ku kula a nan ɗin nan, kun ga wajen cancel ɗin nan green ya fito, to nan kore kenan. Nan kuma akwai wani inda nake taɓa ɗin nan, akwai gurin saving, amma ba zai fito ba sai mun sa wannan password ɗin ya kai adadin guda takwas, kun gane? Sai ka taɓa, bara ku ga yanzu za ku ga ya fito. Kun ga ya nuna saving ko? To sai kai saving. Idan ka danna saving shikenan, ka riga ka gama seta shi, kun gane? Okay, so yanzu ba za mu yi saving ba saboda ina nuna muku ne yadda za ku yi setting ɗin. So yanzu masha Allah, tunda na nuna muku yadda za ku yi setting ɗinsa a cikin wayanku, so sai kuma hanya na biyu yadda zan nuna muku yadda za ku yi amfani bayan kun riga kun gama setting. So yanzu ina zuwa, bari in ɗan ƙara gyara nawa. Okay, ku gafarce ni, bari in ƙara gyara nawa. Na ga yana zuwa yana yi min wani kalan gyam, password ɗin ne yake ɗan man wani wannan. Bara, yawwa, dama na gaya muku duk abin da kuka sanya yayi. 76543. Okay, ina sa ran kaman yayi saving, bara mu ga. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Okay, so dama na gaya muku kada ya kasance shi wannan lambobin su gaza guda takwas. So okay, yanzu tunda mun riga mun yi wannan, muna so za mu yi amfani da datan da take cikin wannan wayan, mu yi amfani da ita mu yi browsing a wannan wayan. Wannan wayan kun gani, ku kula, ga datan nan amma ba buɗe yake ba. So ku kula nan ɗin nan, ina gurin datan ma yake? Ku yi haƙuri, tsohon wayana ne da na ɗan amfani da shi kwanakin baya, amma yanzu da yake ba hannuna yake ba, shi sanya duk na mamanta da yau. Okay, so kun ga gurin data connection nan, so amma kun kula ba a buɗe yake ba. So kun gane? Kun ga wannan dole kuka gani ya nuna green ɗin nan, kore shine a buɗe. So kun ga ga wurin data nan amma ba buɗe yake ba, kun gane? Okay, so bara ku ga ikon Allah yanzu insha Allah. So abin da ake buƙata, tunda kana so zaka yi amfani da datan da yake nan ciki, ku yi haƙuri fa, ina yi muku dalla dalla ne, kar ku ce na cika ku da surutu ba tare da na nuna muku ba. Na farko sai ka buɗe datan wayanka a cikin wannan wayan da ke da data. In ka buɗe datan wayanka, sai kuma ka zo sai ka kunna, ka taɓa shi.
Wannan za ka taɓa shi ne, kaga ya nuna blue ko? To it means cewan ya buɗe. Hakan yana nuna cewan ya buɗe. Okay, so abinda ake buƙata a nan, sai ka zo gurin Wi-Fi haka. In ka taɓa shi, sai ka ɗan jira yayi searching. Da yayi searching, zai maka searching ɗin wannan hotspot na wayan wannan ɗin nan. Kun ga ya ma riga yayi connecting ma dai. So idan bai yi connecting ba, idan ya nuna maka kamar haka, sai ka taɓa suna. So ku gafarce ni, ya riga yayi connecting dai ma automatic. Amma misali kamar in ka riga ka taɓa haka, idan kamar sunan ya zo, kun gane, kamar haka, tunda wannan dama na taɓa yin connecting da ita. Idan ka taɓa yin connecting da ita, lokacin da ka buɗe zai connecting automatically. So misali yanzu idan kamar ka ga sunan kamar haka, za ka danne shi. Da ka danne shi, zai nuna maka cewa ka sa password. Kun gane? Zai nuna maka cewa kawai ka sanya password. To shikenan, da ka sa password ɗin kawai za ka ga ya nuna connected haka. Kun gane? So yanzu bara ku ga, ku kula, kun ga notification nan ma ya fara zuwa. Ku kula, ga data nan ba buɗe yake ba, kun gani? So amma ku ga yanda bara mu je YouTube haka, bara mu je YouTube. So ku gafarce ni, bara mu ɗan shiga ko, okay, ga YouTube haka. So ku tsaya ku gani ikon Allah, insha Allah. So ku yi haƙuri, network ɗin nawa bai da ɗan ƙarfi ne gaskiya. Amma kun kula nan sama za ku ga notification nan yana zuwa. In kun kula za ku ga notification nan yana zuwa. Okay, so kun gani ga YouTube nan ya riga ya buɗe. So abin da ake buƙata a nan shine, so ku yi haƙuri, yanayin network ɗin ne sai an kula da kuma ita wannan ƙaramin wayar da nake aiki da ita. Yawwa, so haka dai zaka bi dukkan hanyar da kake buƙata ka yi wani wannan, insha Allah. Kamar misalin ko zaka yi browsing ɗin, to yanzu dai kun gani ba tare da muna yin browsing ba tare da mun buɗe datar mu ba. Kun gani? Ku kula, kun ga datar nan ba buɗe take ba. Gashi nan data connection ɗin nan, in a buɗe take za ku ga ta nuna blue, kore kai, kamar yadda wannan saura da suka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu suka nuna kore. Wannan ma za ka ga ta nuna kore. Su datan ba buɗe take ba. Amma gashi nan yanzu kun ga muna cikin wannan. Gashi in kun kula ga ma nan a cikin Vidmate ga wasu wannan suna yin download. So kun gani? Kun gan su? So bara mu ɗan shiga kamar wani bidiyo haka mu ga.
This is Meroe. Explore the last capital of a black civilization that ruled the lands of Nubia for over 3,000 years.
So insha Allah, to wannan hanyar da kuka ga mun nuna muku ta shine ta hanyar da za ku bi ku yi share data da yake cikin wayanku zuwa abokinku ko budurwanku ko ɗan uwanku, insha Allah, ba tare da kun yi transfer ba, kuma ba tare da wai kowa cire line ba. So kuma zaka iya wannan hanyar, kamar misali a ce wani ne yana da datan, shi bai san amfanin ta ba, kun gane? So kai kuma ka san amfanin ta, kuma ka san yadda ake yin wannan setting ɗin. To insha Allah da zaran ka bi wannan, zaka iya amfani da wayan nashi datan ma ba tare ma da ya sani ba. In kuma ya riga ya sani, zaka iya faɗa mai da Allah ka taimaka min, idan bai san ma yadda ake yin setting ba, da Allah ina so zan.